أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ‘yan uwa da muke haɗuwa da su a munasabar karatun azumi, karatun wannan littafi mai girma na Jami'u Sahihil Bukhari, a ine mana sallama, sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kusan yau gashi shine kusan zama na 14, kamar yanzu muka fara, amma yau kusan shine wanda muke yin zama na 14. A muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa daga gare mu, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A insha Allah yau za mu tashi babu bai'i tasawir allati laysa fiha ruhun wa ma yukrahu min zalika. Babun da zai mana magana game da hukuncin sai da mutum mutumi. An san mutum mutumi? Eh? Me mutum mutumi?
Mutumin da aka ƙera shi ɗan ƙarami.
Yawa, kamar gunki ko? Kamar gunki ko shi nan sai ya ba da ansa. Wanda aka kera shi, an gane? Zaka ga musamman ƙasashen da ba ƙasashen musulmi ba sun fi yawan yin irin haka. An gane? Wani mutum wanda yake kamar ya ba da gudunmuwa, wani mutum da ya yi wata bajinta a ƙasar, ka gane, sai su yi mutum mutumin shi. Farkon shigowa garin shi ga gunke shi, an sassaƙa gunkin shi. An gane? Yawwa. Wai dan ya zamo girmamawa ne gare shi su abin da suke ɗauka ke. To, sai ka je ABU Zaria ma, za ka ga a wane department ne, department ne na fine art ko? In ka shiga ABU, shi ma za ka ga mutum mutumi ɗin nan wanda ake yin su iri-iri, guma aka ga an ƙeƙera su. An gane, ran da na fara ganin abin hankali na sai da ya tashi. To me hukuncin sai da sai siyar da irin waɗannan mutum mutumi ɗin wanda laisa fi haruwar, babu rai a cikin ta, kawai kayi mutum mutumi baka samu mata rai ba, kuma kana saida ta. Wa ma yukrahu min zalika, da abin da ake ganin karhanci a cikin haka, na daga haka, abin da ake ganin karhanci a cikin cananka. Ay sana Abdullahi bin Abdul Wahhabi, haddathana Yazid bin Zura'in, akbarana Auf an Sa'id bin Abi al-Hasani qal kuntu inda ibn Abbas radiyallahu anhu. Yace na kasance a wajen Sayyidina Abdullahi bin Abbas, Allah Tabaraka wa ta'ala ya da su. Iz atahu rajul, sai wani mutum ya zo wa wato Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Faqala, mutumin yake cewa ya Aba Abbasin, alkunyar Sayyidina Abdullahi bin Abbas kenan, ana yi masa da alkunya da wa? Aba, wato Abul Abbas, an gane? Alkunya sa kenan Aba Abbasin, wato Abul Abbas ake masa alkunya shi Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Inni insanu, ya ce ni wato mutum ne, ni mutum ne, inna ma ma'ishati min san'ati yadi. Yace kadai dai abin da nake ci ina rayuwa, abinci na na yau da kullun ina samun shi ne daga me? Daga sana'ar da hannayen nan nawa take aikatawa, daga abin da hannaye na ɗin nan take sana'antawa. Wa inni asna'u hadhihi tasawira, kuma ina kera waɗannan gumakan da kake gani, ina kera su. Faqala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas, Allah Tabaraka wa ta'ala ya da shi, yake cewa la uhaddisuka illa ma sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace bazan zantar da kai komai ba sai abin da na ji shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace sami'tuhu yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man sawwara suratan fa inna Allaha mu'azzibuhu hatta yunfuka fiha ruwa. Manzo Allah ya ce duk wanda ya suranta wata sura, duk mutumin da ya kera wani gunki, An gane? To Allah tabaraka ta'ala zai masa azaba, Allah ba zai gushe ba yana masa azaba har sai ya busa wa wannan gunkin rai, sai ya busa wa wannan mutumin rai. Walaysa binafiki fiha abada. Manzo Allah yake cewa shi ko ba zai taba iya busa mata rai ba har abada, ba wanda ya isa ya busa ma wani rai in ba Allah ba ko. Yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suna tambaye ka ya rasulullah game da rai, ka gaya musu rai yana daga lamarin Allah ne, ba a sanar da ku daga wani abu daga ilimi ba, duk abin da aka sanar da ku daga ilimi dan kadan ne, dan abu ne dan kadan aka sanar da ku. Shi yasa farabar rajul, mutumin nan sai ya riƙa shashsheka, an gane, rabwatan shadidatan, shashsheka mai tsanani, wasfarra waju, fuskar shi ta yi fatsi-fatsi, an gane. Faƙala, sai Abdullahi bin Abbas ya ce da shi, wai haka kai tauka, in abaita illa an tasna, to fa alaka bi hadha shajari, idan ka ki lalle sai ka yi wannan sana'a ta kera mutum mutumi, to ina baka shawara akan ka riƙa sana'anta bishiya mana, abin da ba rai a cikin ba kamar dabba ba ko mutum, an gane, riƙe kamar bishiyoyi kana sana'anta su sai ka riƙa saida. Kulli shay'in laysa fiha ruh, ko kuma ka kera da abin da ba wani rai a cikin ta, an gane, ba ta da rai kamar yadda mutum yake da shi, an gane. Qala Abu Abdullah yake cewa sami'a Sa'id bin Abi Arubata min an-Nadr bin Anas hadha al-wahida. Yace Abu Abdullah ya faɗa shine wa Bukhari, shine alkunya sake nan. Yace na ji Sa'id bin Abi Arubata ya ji wannan hadisin min an-Nadr bin Anas hadha al-wahida, daga Nadr bin Anas wannan hadisin shi kadai, wato Sa'id bin Abi Aruba ya karɓa daga Nadr bin Anas, shine hadisi kadai daga Sa'id bin, wato ya karɓa daga wato a Nadr bin Anas, an gane. Babu tare mai tijarati fi hadha al-khamri, babu hukuncin hana siye da siye na giya, kasuwancin giya, me hukuncin wato an haramta sai da giya. Wa qala Jabir ibn Abdullahi, Allah tabaraka wa ta'ala ya daɗe su da mahaifin da uban da dan duk gaba ɗayan sahabbai ne. Yake cewa harama annabi sallallahu alaihi wasallam al-khamri, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wato sai da giya, ya hana duk wani nau'i na kasuwanci a cikin giya. حدثنا مسلم حدثنا شعبة عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها لما نزلت آيات سورة البقرة عن آخرها. Manzo Allah yake dan Aisha take cewa yayin da ayoyin ƙarshe na suratul Baqara suka sauka, tare da Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fito yana cewa hurimat tijaratu bil qabl, an haramta kasuwanci a cikin giya, an haramta kasuwanci a cikin giya. Waɗannan ayoyi ne ƙarshe da cikin suratul Baqara? Wannan kaga ayoyi biyun ƙarshe ne ko ayoyin da suke a baya wanda suke magana akan wato riba.
Yas'alunaka anil khamri wal maisir, waɗanda suke magana akan riba.
الذين يأكلون الربا لا
Ya kuluna riba.
La yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakabbathu ash-shaytanu min al-mas. Can bayan ta ba akwai wata ko ya allazina amanu eh
Ya ce mana ita ce ta farko. Lazina amanu kullu ma baqi min lazina amanu
يسألون
Eh, farkon baya, farkon sura za ka sai ka kama surar nake so ba izin kai tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd.
ita ce dai ta fara magana ala ba'd in man kalama
Ya ayyuhal ladzina amanu min la takulu rida adhafa mudafa.
Ai ba su cikin sura take
Ba Bakara take ba. Eh,
ba. Ba Bakara take ba, a Ali Imran ce.
Ali Imran ce wannan. Ya ladzina amanu.
Cikin lanta
To wacce ce take magana akan halin riba? To wannan ta ƙarshe ce to allazina yaquluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Allah yake sifanta cewa waɗannan da suke cin riba la yaqumuna, ba sa tashi daga cikin kaburburan su, illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai ko kamar yadda wanda in ya tashi kamar shaytan ya kwada mai mari ka sai ga ya kife ya faɗi.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba.
Yawwa, Allah gafata mala ita nake nufi. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wazaru ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minina. Ho fa in lam taf'alu fazanu bi harbin min Allah wa rasulihi fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun Fa in kana zu usratin fa naziratun ila maisura wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum mu'minina. Tun daga ya allazina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba ita ɗin nan har zuwa ƙarshen inda kake magana amanar rasul din ƙarshen sura. Waɗannan ayoyi da suka sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai fito yake magana cewa Allah ya hana kasuwanci a cikin me wato giya. Allah ya hana kasuwanci a wato giya. Babu ismi man ba'a hurra, babu zunubin wanda ya saida ɗa. Mutum ɗa ne kawai ka kama shi ka saida shi ka mai da shi bawa. Me zunubi? Wannan babban kaba'ira ne. An gane? Hadasa ne Bishir bin Marhumin, haddathana ya bin Sulaimin, an Isma'il bin Umayyata, an Sa'id bin Abi Sa'id, an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sama yake cewa qala Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa salasatun ana khasmuhum yawmal qiyamati, mutum uku ni da su zami fada ranar gobe alkiyama. Wanda zai iya jayayya da Allah? Mutum uku ni da su zami jayayya ranar alkiyama. Rajulun a adabi sun magadara. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗan su a cikin hadisul qudsi, shine mutumin da ya ce ya ba da saboda ni, mutumin da yayi alƙawari daga baya ya zo ya yaudara. Kai alƙawari zaka ba da wani abu sai ka zo ka ki badawa. An gane? Wannan za su jayayya shi da Allah ranar gobe alƙiyama. Wa rajulun ba'a hurran, haka na mutumin da ya sayar da wani ɗa, yana da wato ya kamo ɗa ba bawa bai sayar da shi, fa akala samanahu, ya ci kuɗinsa kuma. To wannan za su yi shi da Allah Tabaraka wa ta'ala ke. Wa rajulun istajara ajira fasawfa mini, mutumin da ya suhurci lebura, kai ne ka suhurci lebura akan yi maka wani aiki, ya zo ya ma aikin nan, ya cika daga aikinsa, shi ya ba da wajibinsa, wala yu'ihi ajarahu, amma kai ka ƙi bashi haƙƙinsa. To wanda yake da wannan sifa, to ranar alƙiyama za su jayayya shi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kiyaye mu. Babu amrin nabi sallallahu alaihi wasallam al-yahuda bi bai'i aradihim hina adlahu. Babu hukuncin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci Yahudawa su sai da ƙasashen su lokacin da ya kore su, sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kore su daga garin Madina. Fihi al-Maqburi an Abi Hurairah. A wannan isnadin an rawaito hadisi a wannan babin, wato akwai isnadi da aka rawaito daga Maqburi daga isnadi mai kaiwa ga Abu Hurairah. Babu bil abdi wal hayawani bil hayawani, babu hukuncin sai da bawa da dabba da dabba amma da jinkiri. An gane? Wa sharabnu Umara rahilatan bi arba'ati abirati. Abdullahi dan Umar ya sai wata taguwa, ya ba da ƙananan taguwoyi raƙuma guda huɗu, aka ba shi ƙatuwar ƙatan wato amali guda ɗaya, shine marmunatin alaihi, wanda a cikawa ce ba an yi masa ramanata, ma'ana ba bai ba da kuɗin nan take ba. Yuwaffiha sahibaha bin rabazati, ma'abocinta wato zai bawa, zai cika kuɗin. An gane? A wa zai cika ba wanda ya sai wannan dabbar a hannunsa kuɗin in an je rabazati, rabaza. An gane? Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce qad yakunu al-ba'iru khairan min al-ba'iraini. Haƙiƙa akan samu raƙumi ƙaton amala ƙwaya ɗaya, in za ka haɗa ƙananan raƙuma guda biyu ba su kai girman shi ba, ba su kai naman shi ba, ba kamar yanzu da mutane suka saba da me da cin raƙumi ko in sallah ta zo. To akan samu kaga an mutum ya ba da raƙuma ƙwaya biyu a bashi raƙumi guda ɗaya. Duk wannan shari'a ta yi halasci a gaba da a iya yin haka. An gane? A cikin dabbobi babu riba. Washara Rafi bin Khadij, Rafi dan Khadij ya sayar ba'iran ƙaton amali bi ba'iraini, ya ba da ƙananan raƙuma guda biyu aka ba shi ƙaton amali, fa a ɗahu a dahu ba, ya ba shi ɗayan. An gane? Ya ba shi guda ɗaya, ɗaya kuwa bai ba da ɗayan ba. Wa ƙala ya ce atika bil akari gadan rahawa, zan zo maka da ɗayan raƙumin gobe. An gane? Da sauƙi zan kawo maka shi, zan kawo maka wato ɗayan raƙumin gobe in Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu. In Allah ya so. Qala Ibn Musayyibi, Sa'id bin al-Musayyibi yake cewa La riba fil hayawani, babu riba a cikin dabbobi. Alba'iru bil ba'iraini, mutum ya samu ya ba da raƙuma guda biyu ɗan matsakaita, a bashi ƙaton amale guda ɗaya. Wa shatu bi shataini, ko mutum ya ba da ƴan kyalloli, ƴan akuyoyi ƙwaya biyu, a bashi wata guzumar wato akuya ƙwaya ɗaya, ila ajalin, kuma har ya zuwa wani azali ya samu sai nan gaba sannan ya ba da. Wa qala ibn Sirina, Muhammad bin Sirina ya faɗa cewa la ba'asa bi ba'irin, babu laifi wato mutum ya ba da raƙumi guda ɗaya bi ba'iraini, a bashi raƙuma wato guda biyu, wa dirhamin bi dirhamin nasi'atan, ko mutum ya ba da dirhami guda ɗaya a bashi dirhami guda biyu, amma me da jinkiri, an gane, da jinkiri. حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن انس رضي الله عنه قال كانت في السبي صفية، سيدتنا صفية بنت حيي، ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tana daga cikin waɗanda aka ribato a cikin yaƙi. Fasarat ila Dihiyatal Kalbi, da farko sai ta fara zama a hannun Dihiyatul Kalbi, sun masarat ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga baya sai ta dawo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ban takaddun babu bai irki, babu hukuncin saida wato bawa, mutukuncin mutum ya saida bawa. حدثنا أبو اليماني أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني ابن محيريز أن أبا سعيد الخدري رضي الله عنه أخبره أنه بينما هو جالس عند النبي صلى الله عليه وسلم قال، واتو أبو سعيد الخدري يا باشي لاباري cewa wata rana shi yana zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce ya Rasulullahi, sai shi Abu Sa'id al-Khudri ya ce ya Rasulullah, inna nusibu sayban, mu muna wani lokaci mukan samu ribatattu a wajen yaƙi, bayi kuyangu bayi, mu ce za mu tara da su, mu yi fada hibbul asmana, muna so ya zama mun yi wato mun yi tarayya da su. Fa kaifa tara fil azli, ka ba mu labari ya Rasulullah, yaya kake gani idan muka yi azalu sanda muke yin ta wato muke tarawa da su? Fa qala, manzo Allah sai ke cewa aw innakum taf'aluna zalika, yanzu ku kuna yin azalu, ku kuma kuna yin azalu, la alaikum, manzo Allah ke ba laifi akan ku, Allah taf'alu zalikum, ko ku yi haka ko ku yi haka, fa innaha laysat nasamatun kataballahu an takhruja illa hiya kharijatun. Lawarin da sha'anin ba wata rai da Allah Tabaraka wa ta'ala, in Allah ya kaddara wannan ran sai an haife ta, to ba wani abin da ya isa ya iya hana ta fito in ba Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ko ta fito in Allah ya kaddara. Wato wannan su tambayi tun da nan suke tambaya amma mas'alar abin da shafi tsarin iyali, an gane, an san azalu, an gane, wani nau'i ne daga cikin mas'alar tsarin iyali. Fa tsarin iyali shine sanda mutum yake tarawa da iyalinsa, to ya zamo baya wato sanda yake ƙoƙarin ya yi inzali, amma a lokacin sai ya zare wato al'aurarsa gaba ɗaya daga jikinta, ya zamo ya zubar da maniyin ba a cikin jikinta ba. To wannan shine abin da suke kira azalu. To saboda haka su kuma sahabbai sun kasance suna da bayansu, kuyangin bayansu, an gane, suke siya sanda ake yaƙi. To daɗewa da suka yi ba tare da iyalansu ba a wajen yaƙi, saboda haka suke so su riƙa saduwa da waɗannan bayin nasu. To wannan saduwar da suke yi, in za su sadu da ita sai da iyalan nan nasu da bayin nan nasu, saboda haka sai su riƙa yin azalu. Saboda haka suke tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam me hukunci game da haka. Da suka tambayi Annabi, manzo Allah ya kace musu auda ma kuna yin wannan azalin, to ku sani ko ku yi azalin ko kar ku yi azalin, ran da Allah ya tsara za ku haife ta sai kun haife ta. An gane, Allah ya nufi cewa sai wannan ran ta fito, to sai kun haife ta. Saboda haka kar dai ya zamo dalilin yin azalu ya zamo mutum ya riƙa musun cewa wannan dan ba nashi ba ne. An gane, yawa dan da yawa irin wannan ana samun irin waɗannan shari'o'in, ko mutum ya yi wa matarsa izinin akan ta yi tsarin iyali, sai ta yi tsarin iyalin kuma ta zo ta samu ciki, sai ya riƙa nuna cewa ai wannan cikin ba nashi ba ne. An gane, Yana nuna cewa cikin ba nashi ba ne ba, shi ba ya ce ta yi tsarin iyali ba ko kaza kaza ya ta maganganu. To idan yadda ka kai ga tsarin iyali, mace ka je ka kai ta a riƙa tsira wata allurai akan kar ta haihu, an gane ko a riƙa ba ta ƙwayoyi tana sha akan kar ta haihu. Idan Allah ya nufi cewa sai ta haihu, ba wani wanda ya isa hana ta ta haihu ɗin nan, sai ta haihu. An gane? Yawwa, sai Allah tabaraka ta'ala ya riga ya nufi. Yasa ko ku tsarin iyali ko ka ku tsarin iyali, duk abin da ku gani tare da iyalanku to waɗannan ƴaƴayenku ne. Alwaladu lil firash. Babu bai ilmu dabbari, babu hukuncin sai da bawa wanda yake mudabbari. An san mudabbari ko? Bawan da aka wato ce masa, mai gidansa ya ce masa, daga ran da an ce na mutu, to ka zamo ɗa, ka tafi kai ‘yantacce ne daga ran da ka samu labarin mutuwata. Shi ne bawa wanda yake mudabbari. To me hukuncin sai da wannan bawa? حدثنا ابن نمير حدثنا وكيع حدثنا إسماعيل عن سلمة بن كهيل عن عطاء بن جابر رضي الله عنه قال باع النبي صلى الله عليه وسلم المدبرة. Menene? Yawa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Jabir bin Abdullah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato manzo Allah sallallahu alaihi ya saida ne mudabbari. Mun karanta wannan hadisin a baya ko? Ba wanda yake mudabbari. Akwai wanda ya yanta ya sanya bawansa a matsayin mudabbari, cewa malam ka tafi daga sanin an ce na mutu, to ka zama da ya zama shi kuma wannan wanda yake mai gidan bawan sai ya samu kansa a cikin tsananin talauci, buƙata ta dame shi, ba yadda inda zai ya samu kuɗi. An gane? Ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa faɗa manzo Allah sallallahu alaihi halin da yake ba shi da wani dukiya sai wannan bawa wanda yake mudabbarin nan, wanda ya ce tafi mudabbari ne shi. Manzo Allah ya ce a kira bawa, a kawo bawan. Manzo Allah ya ce waye zai siye shi? Aka samu ya sai da shi da cinikin muzayada, wanda ya ba da kuɗi manzo Allah ya sai da masa shi, ya ba shi kuɗi. Yasa idan an ce wannan bawan mudabbari ne, ba yana nufin cewa ba za a sai da shi. An gane? Yawa, ba wai yana nufin cewa ba za a sai da shi ba. حدثنا قتيبة حدثنا سفيان عن عمرو سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول باعه رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول سيما الله يسيرش. An gane? حدثني زهير بن حرب حدثنا يعقوب حدثنا أبي عن صالح قال حدث النبي صلى الله حدث ابن شهاب، ابن شهاب يا زنتر أن عبيد الله، جاء عبيد الله أخبره، يا باجي الأباري أن زيد بن خالد وأبا هريرة رضي الله عنهما أخبره أنهما سمعا رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل عن الأمة تزني. أبو هريرة زيد بن ثابت، زيد بن خالد da sayyidina Abu Huraira sun ba shi labari cewa su bi ɗin nan sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tambayar sa game da baiwa da ta yi zina. Baiwa ce mutum yake da ita, sai ta zama bazina ce, ba ta aikin yi sai zina. Walam tuhsan, ba ta katangance ba, ma'ana ba ta aikata zinan ba. Ƙala manzo Allah sai ce da ita, ya ce da su igni duha, ku zane ta, ku mata bulalar haddi. Summa in zanat, sanat ƙara yin wata zina, manzo Allah ce fadil duha, ku zane ta. Summa bi uwa, sannan ku saida ta in ta ƙara yi ba da salisati aw rabi'ati, a bayan marra ta uku ko bayan marra ta huɗu, bayan ta ƙara yin zinar, manzo Allah ya ce ku saida ta, saboda kada mutum ya zauna da bawa wanda yake mazinaci. An gane? Sai da wato zama da bawa wanda yake mazinaci babban wato babban wannan ne, wato sai ka zauna ba sa na zaga aibun mai girma ne. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال أخبرني الليث عن سعيد عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، يتنادى من الله صلى الله عليه وسلم yana cewa idza zanat amatu ahadikum, idan baiwar ɗayan ku tayi zina, fa tabayyana zinaha, ya zamo zinarta ta bayyana, kowa ya san cewa wannan mazinaciya ce baiwa, to fajlid hal hadda, manzala ta tabbata bulalar haddi, wala yusarrif alaiha, kar ku ce za ku tsananta mata. An gane? Summa in zara tsanan ta ƙara yin zina, fajlid hal hadda, ku yi mata bulalar haddi, wala yusarrif alaiha, kar ku ce, kar a ce za a yi mata, za a tsananta mata. Summa in zarat salisata, sannan ta ƙara yin zina a marra ta uku, Fa tabayyana zinaha, ya zamo zinarta ta bayyana, falyabiha. Madala ya ce wannan mai ba bai wannan ya sira, walau bi hablin min sha'irin, ko da da cuyin igiya ne da aka yi min sha'irin da aka yi ta da gashi, igiyar da aka yi ta da gashi, to a ba ku wannan igiyar ku ba da ita. Babu hal yusabiru bil jariyati qabla an yastabri'aha, shin mutun ya samu ya tafiya da baiwa kafin ya sanya ta yi istibra'i? Ka sai baiwa, to kafin ka sa ta yi istibra'i daidai ka haɗa tafiya da ita ko kuwa? Walam yara al-Hasan, Imam Hasan al-Basri baya ganin laifi an yi qabbilaha, mutum ya sumbanci baiwarsa da ya siya kafin ya sa ta yi istibra'i. An san istibra'i ko? Sa ta da ake yi ta yi jini. An gane irin abin da wato ibada ce idan mace tana karuwanci ko tana zaman kanta, to ta zauna ta yi istibra'i in tana nufin ta yi aure, ta zauna sai ta yi kamar idda ce. An gane suke yi sai sun tabbatar da cewa babu ɗa a tare a cikin cikinsu. An gane, sannan su yi aure. An gane? Yawwa, to ita ma baiwa tana yin istibra'i. Yawwa, to ya ce to idan mutum ya sai baiwa kafin ya sa ta istibra'i, to ba laifi dan ya sumbance ta ko kuma ya rungume ta. An gane, jikinsa ne ya yi musharaka da ya gogi jikinta. An gane? Wa qala Ibn Umar radiyallahu anhu, Abdullahi Ibn Umar Allah Tabaraka wa ta'ala ya su yake cewa idza wuhibatil walidatu allati tudau, idan aka ba da kyautar baiwa, baiwar da za a iya saduwa da ita, aw bi'at ko aka saida ta, aw utiqat ko aka yanta ta, falyustabra rahimuha, a nemi kuɓutar da wato mahaifarta, shine asa ta istibra'i bi haidatin, da jinin al'ada ko da jinin al'ada guda ɗaya. Ma'ana a saurara a gani sai ta yi jinin al'ada, dan an san mace in tana cikin jinin al'ada, ita tana da ciki ba ta yin jinin al'ada ko a mafi al'adar su mata. An gane, amma kalla akan samu waɗansu mata waɗanda su suna da ciki amma suna zubar da jinin al'ada, akan sami waɗannan mata. An gane? Kalla. Wala tustabra'ul azra'u, ba a wato sanya budurwa, baiwa wadda take budurwa ba taɓa yin aure ba, to gogo ba taɓa tarawa da ita ba, ba a sa ta a ta yi istibra'i. Wa qala da adawa yake cewa la ba sa an yusiba min jariyatihi alhamil ma dun albari. Ata bin Abi Rabah yake cewa ba laifi mutum ya sadu da wato baiwa saboda take mai ciki, abin da yake bai kai al'aurata ba. An gane, ma dun alfarji, abin da yake koma bayan al'aurata, abin da ba al'aurata ba, mutum ya zamo ya sadu da mace wato baiwarsa ba al'aurata ba, to baiwarsa wadda take mai ciki, to ba laifi a cikin haka. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗa ya kafa hujja da illa ala azwajihim aw ma malakat aymanu fa innahum ghayru malumin. Ko wata sura ce wannan? Eh, Ma'ariji. A suratul mu'minuna, qad bala al mu'minuna, ita ma akwai wannan ko? Eh, ita ya take ta suratul mu'minuna?
Shi ne farkon aya.
Qad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, ko walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, walladhina hum lizakati fa'ilun, eh, wallazina hum li furujihim hafizun, ko illa ala azwajihim, ya ce farkon aya. Wallazina hum, sune ana kusubanta mu'mine ne, sune wanda suke kiyaye al'aurarsu, illa ala azwajihim, sai ko ba sa kai al'aurarsu sai ko ga matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da hannayensu ta mallaka bayan su kenan. Fa innahum me gairu malumi ne, ko su ba abeban zargi ba ne. To waccan ta cikin suratul ma'arij ya take? Sala sa'ilun ji? Eh, ya ayat sura take? Suratul me? Makiya ce ko madaniya? Me? Ayoyin ta nawa? Arba'un wa arba'una. To wace mai arba'un wa arba'una bayan ita? Eh, suratul ra'd ita ma arba'un wa arba'una ce? To bayan ita ba su bi ne a qur'ani? A ce waɗannan surorin guda biyu su kaɗai ne masu arba'un wa arba'una. Sai dai eh, akwai wanda ba wannan ba a bincika ne koko. To حدثنا عبد الغفار بن داود حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن عبد الرحمن عن عمرو بن أبي عمرو عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم خيبر. من الله يا زي خيبر فلما فتح الله عليه الحسنى يا عند الله يو النبي صلى الله عليه وسلم بودن غريم خيبر ذكر له جمال سبيته بنت هيي بن أخطب. Yace sai aka ba da manzo Allah sama labarin wata baiwa da aka kama, ita ce Sabiya. Kyakkyawa ce, aka riƙa faɗin kyawarta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce Safiya 'yar Huyayyi 'yar Akhtaba, ita jikar Annabi Haruna ce. An gane, jikar Annabi Haruna ce, dan uwan Annabi Musa. Wa qad qutila zawjuha, an kashe mijinta, wa kanat arusan, alhali ita tana amarya aka kashe mijinta. Fasafaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zabar wa kansa ita. Fa kharaja biha, ya fita da ita, hatta balagna saddar rauha'i, har yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wani wuri na kiran saddur rauha'i hallat. An gane, saboda haka sai manzo Allah fa bana biha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta yi tahalluli, ma'ana sai ta gama jinin, ta gama mai takabarta. An gane, fa bana biha, manzo Allah sallama sai ya tare da ita a wannan saddur rauha'i din. Summa sana'a haisan, sannan bayan Annabi sallama ya tare da ita, sai ya haɗa wani dambu, shine haisan, nau'i ne na abincin da Laraba suke haɗa, fi ni'in sagirin, wanda aka naɗe shi a cikin wata kirgi wanda take ƙarama. A san kirgi ko? Eh, fata. An gane, fata. Su maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, maza Allah sallama sai ya ce, azin man haulaka, ka sanar da waɗanda suke a kusa da kai, daura da kai. Maza Allah ya shirya, fa kana tilka walimata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine ya zamo walimar angwanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi lokacin da ya auri sai da tuna Safiya. Summa kharajna ila al-madinati, ya ce sannan muka fita zuwa Madina. Qala, yake cewa fara'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhawwilaha, sai gashi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kewayewa ga ita, wara'ahu, a bayansa, bi aba'atin, da abaya ya samu yafi. Dama sahabbai sanda manzo Allah sallama ya tare da Safiya, sai suka ce bari su gani ita huyai Safiya, ita ma tana da cikin ummahatul mu'minina ne ko baiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya riƙe ta a matsayin baiwa ne. Suka ce bari su gani idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sakar mata hijabi, to matarsa ce. Idan bai saka mata hijabi ba, to baiwarsa ce. An gane? Sai da suka zira ido su ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai. Manzo Allah sun yana fitowa, sai ku gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka mata labule, ya sa wata abaya ya lulluɓe dan kar a ganin ta. Summa yajlisu inda ba'irihi, sannan manzo Allah ya zauna a wajen raƙuminsa, bai da urkubatahu, yana taba cinyarsa, yana dora, wato ya sanya gwiwarsa, fata da Safiyatu rijla, ita kuma Safiya ta sa kafarta ala rukbati, akan gwiwarsa sallallahu alaihi wasallama, hatta tarkaba, har sai da ta hau kan wannan raƙuma. An gane? Babu bai ila baitati wal asnami, babu hukuncin siyan saida mushe da gumaka. حدثنا قتيبة حدثنا ليس عن يزيد بن أبي حبيب عن عطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa amal fati, a shekarar da aka yi buɗin Makka, wa huwa bi Makkata, alhali yana Makka, inna Allah wa rasulahu harrama bai al-khamr, Allah da manzonsa sun hana cinikin giya, wal maitati, sun hana cinikin mushi, wal khinziri, sun hana cinikin alhinzir, wal asnam, sun hana cinikin gumaka. Fa qila ya Rasulullah, saka ce ya Rasulullah, ara'aita shuhumal maitati, ka babu labarin kitse da aka cira daga mushi, fa innaha yudla biha suhun, ya Rasulullah, muna amfani da ita wajen shafi mai fentin jiragen ruwan mu da ita, wayu da hannu bi har kuma ana shafa, ana yin amfani da man a yi shafa, mu shafa a jikinmu, ya zama kamar wani mai ne a jikinmu. An gane? An gane? Wa yastasbihu biha nasu, mutane suna amfani da wurin kunna haske, kunna fitilar su. An gane? Fa qala mazala kita la, kar ku ce za ku aikata haka, huwa haramun, haramun ne aikata haka. Summa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda zalika, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yayin haka, qatalallahu alyahuda, Allah wadaran Yahudawa, inna Allah lamma harrama shuhuma, Allah tabaraka wa ta'ala da ya haramtawa Yahudawa cin kitsanta, An gane? Jamalu su suka ƙawata shi, su maba'u su suka sai da shi, fa aka lusa mana suka ci kuɗin. An ci ka ci mushe, ka ci kuɗin mushe ne kenan, ai ba bambanci, kuma ka ci mushe ko. Wa qala Abu Asim حدثنا عبد الحميد حدثنا يزيد كتب الي يا روتاب سمعت جابرا رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم باب ثمن الكلب، باب hukuncin wato kuɗin kare. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الكلب. ثمن الكلب mazala ya yi hani game da kuɗin kare wa maharil babi da kuɗin da karuwa take samu in ta yi karuwancinta. Manzo Allah ya hana ci wannan kuɗin. Wa hulwanil kahini da kuma kuɗin da boka yake samu shi ma sanda yake bokancin sa, manzo Allah ya haramta. Ƙahon nan nasa, kayan aikin yin ƙahonsa, manzo Allah ya umarni da duk aka karya. Fasa altu an zalika, sai na tambayi annabi, sai na wato sai na tambayi mahaifin nan nawa. Aunu bin Abi Juhaifa shine yake cewa ya ga mahaifinsa ya sai wannan wanzami, an gane? Ya ga mahaifinsa ya sai wannan wanzami, mahaifin nasa da ya sai umarni a sa wato abin da wannan wanzamin yake amfani da su don wanzancin sa, kayan alat tasa a kakkarya. Yace sai aka kakkarya, sai na tambayi mahaifin nan nawa. Qala, sai mahaifin nawa ya ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an sama dami. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani a ci kuɗin kai, a ci kuɗin jini. Kuɗin jini. Manzon Allah yayi hani. Wasu wani kalbi. Manzon Allah yayi hani a ci kuɗin kare wa kasbil amat. Haka na da tsururi abin da baiwa ta je ta samu a ci wannan kuɗin, manzon Allah yayi hani a ci. Dole wata kila zuwa ta ba da jikinta, an gane, ta kawo ko wala anal washi mata. Manzo Allah ya tsire wa mace wanda take yin shaushawa. An san shaushawa? Eh? Ba san shaushawa. Wani lokaci za ga mata suna yin wannan abu, irin wani kwalliya da za ga suna yi a jikinsu, ko ga wata yi kwalliya a nan ɗinta. An gane? An fahimta? Mata za ga suna kwalliya ce su sa, ba kuma ƙunshi ba ne suke sawa. Jikin ne tatu, barakallah. Tatu, ka gane, su yi shi a cikin jikinsu, su ya zamo ya makale ya tabbata a cikin. To mazala ya tsine wa mata masu yin irin wannan. Wal mustawshimati, da wanda ta ba da jikinta aka yi mata tatu din, da me yin tatu din sana'a tace, da wanda take ba da jikinta aka mata tatu, manzo Allah ya tsine musu shi, ai musu wannan shaushawa. Wa akilar riba, manzo Allah sallama ya tsinewa wanda yake cin riba, ko wa mukilahu, da wanda yake ciyar da riba din. Wala anal musawwira, haka na annabi sallama ya tsine mu wanda yake yin butun butumi, wanda yake sana'ar mutum mutumi. An gane? A mu tsaya an Allah tabaraka ta'ala ya amfanar da mu akan abin da muka ji. Albarkar annabi sallallahu alaihi wasallam. Karanta ko da mas'ala ce ƙwaya ɗaya ko akan abin da ya shafi wannan hukunce-hukuncen azumi ɗin nan. Za mu tashi wa man tawana fi qada ramadani mufarridan hatta atahu sani. Mutum ne yayi sakaci, ana bin shi azumin watan ramadana da ya wuce, ta shekarar da ta wuce, amma bai rama ba. Wai wannan ya matsa. Amma bai rama ba har sai da wani Ramadanin ya kama. An gane? Mufarrida ya ƙi ramawa saboda sakaci, yayi sakaci bai rama ba hatta atahu sani, har wani sabon Ramadanin ya zo. Alaihi ijaba, aka ce lalle lalle ne akan sa, wajibi ne akan sa, li kulli yawmin it'amu middin, ya ba da mudun nabi ɗaya ma qada isomi, ya rama wannan azumi. In ya tashi kullun zai rama azumin sa ya ciyar. Wannan ciyarwar ta me? Ta sakaci ne da yayi da bai rama ba har wani Ramadanin ya zo.
Sakaci.
An gane? Saboda bayan sallah idan ta zo in zai rama, zai rama azumin bara waccan ba azumin wannan shekara ba. Duk rana ɗaya in yayi azumi to sai ya ba da mudun, ko kuma ciwo zai iya samun sa. An gane? Aka ce to te ciyarwa. Aka ce te ciyarwa. Ita ba wala ne kun san magina wato liziri, ya zama ba ta da wadatar da za ta iya suwurtar mai shayarwa, ba ta da wadatar da za ta iya suwurtar mai shayarwa, ta ɗauki haya ta wata mace ta shayar mata da wannan ɗan nata. Aka ce me? Ta sha wannan mace in ba uwarsa ba. An gane? Kaga kenan ba zai yi har a ba da shi wato a surci wata a ce ta zo ta shayar da shi. An gane? Aw hamilin, ko.
Ko mace ce wadda take da ciki, an gane, taksha alaman tahmilu, tana jin tsoron abin da ke cikin cikin nata, idan ta yi azumi ɗan nan na cikin cikin ta zai iya halaka, ko kuma wani ciwo zai iya samun shi ya daɗe bai warke ba, aka ce to ta ciyar. An fahimta? Abin da ake nufi shine wanda ya yi sakaci a cikin ramuwar azumin watan Ramadana saboda kasala har wani watan Ramadanin ya zo, an gane, a wata shekara, to wato aka ce wajibi ne a kansa ya ciyar da mudin nabi guda ɗaya da muddin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce falau a ɗa miskinan muddai, da a ce zai ba wa miskinai mudu biyu, miskini guda ɗaya ya ba su mudu guda biyu an yau mai game da rana guda biyu masalan, wannan kulli wahidin fi yawmi lam yuji bi isan masa. Ma'ana kullum in kai azumin nan to ka ba da mudun nabi guda ɗaya, kullum kai azumi to ka ba da mudun nabi guda ɗaya, shine ka fara wannan sakacin da kai. An gane? Kuma aka ce wala ta karo bai ta karo da sinina, da a ce wato baya na maimaita da maimaitar shekaru, ma'ana mutum ne ya yi sakaci azumin 2010, yau shekara nawa kenan? Shekara 14, 15, 2010, shekara 15 kenan ko?
Shiga 15.
Mutum ya yi sakaci bai rama, ana bin sa azumin wannan shekara guda biyar bai rama ba, sai yanzu, sai bayan sallah, wannan bayan sallah bai zuwa sannan zai rama. Aka ce to abin da ake nema ba wai zai lissafa shekara wato 15 ɗin nan ba ne bai riƙa ba da mudun nabi kowace ƙwaya ɗaya ɗaya, an gane, na adadin azumin da ake bin sa.
15.
A mudun nabi ƙwaya ɗaya ɗaya zai ba da, shine aka ce wala ya takarraru bi takarruri sirina. An fahimta ko? Faman fara da fi qara'i asharati ayyami, wanda ya saka ci a cikin ramuwar azumi wato ranaku guda 10 na watan Ramadana, wa makasa sinina, ya zauna shekara da shekaru bai rama kwanakunan guda 10, lam yaqdi, ba zai rama ba, innahu yalzamu, bai rama ba, fa innahu yalzamu asharatu amdadi, abin da ya lazumce masa ya ba da mudun nabi guda 10 kadai ma ala isomi tare da ramuwar azumin nan guda ɗaya, shine abin da ake magana. An gane? A mu tsaya nan, Allah ya kwana da mu, lokaci yayi ku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwana da mu akan abin da muka ji. Albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.